Je wajen ko baka je ba. In ka je Sabon Gari haka, in ka je Hayin Ojo haka, in ka je Dogarawa haka, in ka je Anguwar Mai Gwado haka, da mutanen Sabon Gari, ka je har ƙauyen can Kano, ka sha mamaki. Duk kwalaficin ba Kano da kuɗi. To bari lokacin zikirin juma'a yi ya saba da kakileto, yanzu an ƙwace kakileto, an ban mai carbi. To yanzu abin da ya mana saura, 'yan uwa, tsakani ga Allah, shine muka taƙaito, shine zikiri na aiki. An ja mana, an gaya mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zikirin Allah akan kowane lokaci. Baya nufin manzon Allah kawai riƙe yake da carbi yana la ilaha illallah wa inni rasulullah, la ilaha illa, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wato abin da ake nufi shi gaba ɗaya dukkan motsin manzon Allah ya zama sada umarnin Allah ne ko guje ma ko wato hannuwa daga hannun Allah. In ba haka ba, ai yana yanka matan shi kuɓewa. Da Allah muna irin wannan zikirin ya ti liman da zaka ce Muhammadu zo nan, ko da ɗan yaron ka Muhammadu kake kira, Annabi Muhammadu zai zo. Mu haka muke. I'inu alal darra'i lil khairi kasiba. In ya ganka kana kokuwa da damin ciyawa, sai ɗaukan ma ya ɗora ma. In ya ga tsufa ko rashin lafiya ya dame ka, sai sa kai. Ba haka muke ba. To wannan zikirin ya kuce mana. Shi ne kuma zikirin da mazaje suka yanke zango, wallahi suka ba wasu mazaje. Musamman idan manzan Allah sallallahu kana fi mihnati iyali, ya kasai da tuna Aisha, duk inda ka gan shi kawai a cikin hidimar iyalin shi. Ba fa kulle ƙofa ba, ba mu san halwa a nan ba har yanzu. Zakiru ne a cikin kowane abu da ke yardar da Ubangiji. To wannan shi ya rage mana. Manzan Allah zakiru ne a wajen miƙa sadaka, kowa ya sani. Manzan Allah zakiru ne a wajen ziyarar wanda aka haɗu a imani. Manzan Allah zakiru ne a wajen gaida marar lafiya. Mutane nawa ne za su kwanta asibiti, sai an gama su ga mutum biyu rana ya aka yi ai shekara ɗaya yana kwanta asibiti? Ta yaya yi shekara ɗaya kana da awar imani da kai da shi, baka san yana asibiti ba? Ba fa kawai zikirin surutu ba, ba kuma kawai za a makale mai gazaba ba, da an yi magana ka buga ihu, kuma sai ka dawo kana roƙon abin da za ka ci. Ba kai ba zakiru ba ne. A ganka a gona ko a ganka a kasuwa kana zikiri, kana yin abin da manzon Allah ya ce a yi. Cewa da ɗayan ku ya tsaya yana maula, gwanda ya ɗauka ya samu igiya ya je gona ya yo ice ya ɗora a kan shi, ya zo ya siyar, ya yi hidimar iyalin shi. In ka roƙa mutane, ko sun baka ko ba su baka ba, kaya tsara. Saboda haka mu kula da wannan, mu san cewa zikirin aiki kuma shine mu gada. Wannan zikirin na aiki shine gada mu. Amma tsakanin ga Allah an samu tangarɗa, zawuyoyi sun zama dandalin kashe wando. Haka ne kaka iyayenmu suka yi. Mutane ne masu cikakken tsari tare da babban kujera a waliyantaka a Allah. Dukkan su babu wanda bai da suto, wanda shi yake yin wahala ya cika suto ɗin, kuma ba shi zai cika suto ɗin nan ba. Dukkan su ga shi ne shehun kamili da ake rantsuwa da shi, ana tawassuli da shi, da yawa kan shi a daure, in ya buƙatu ya ɗauka ɗaya ya je ya siyar da ya roƙa wani. Dukkan su manoma ne. To mu ba haka muke ba. Kawai ka yi addu'a dai a kawo wani kamar addu'a, addu'a shi ai tana ci yankan wuƙa ko yankan wuƙa, ga talauci na ma yankan almakashi. Gaskiya, gaskiya, ɗan uwa, ba mu yi ma Shehu Tijjani adalci ba. Matuƙar Shehu Tijjani ɗan kasuwa ne. Maulan mu Shehul Islami ana wa aina barhamu wa ma barhamu hatta fanau fi hubbihi wa hamu. Yana wallahi laula annani fanaitu fi shay'i amada haya'a mitu. A Kano ana taɓa shi ana mutuwa. Su Shehu Gibrima suna rububi ana ahlan wa sahlan ayyuhal qamqam bi qudumikum yakhluna lal killamu. Daga nan Zaria ana cewa me? Eh, da Allah ku taya ni. Na'am. A wato ga a gida muke. To ana wannan, amma in an gama sai ce a je kasuwar Kurmi a saro mashi riga malin malin da kube, a sa a buhu ya je da ita Kaulaha, a ce barka da zuwa, ce na zo da kaya na saro, ku kawo kuɗi, kowa ya zo ya ɗora min ba. Kullum mu ne a baya.